Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sarauniyar kyau, kashi na 12 na marubuciya Naina Kedi. Ita kuwa Dija barin dining room ɗin tai ta koma bedroom ɗin da yake matsayin nata a halin yanzu. Bayan Dija ta bar gurin, Farida sarkin gulma ta ce, ga ta yar kyakkyawa abinta. Ita ma Fadila ta amshe da faɗin, ga ta ba ta da duhun kai irin na wasu 'yan ƙauyen, sannan abin da na fahimta da ita shine tana da saurin sabo. Naina ce wacce surutu bai dame ta sosai ba ta ce, barin ma dai idan tana zubo turancinta na 'yan koyo, abin har dariya yake bani, sai dai ta burge ni don ta fi wasu. Turanci kuma ita ɗin? Halisa ta tambaya a mamakance ta ce eh mana, Naila ta ba ta amsa. Halisa ce ta ce yaushe ta yi turancin ban sani ba. Afifa tana dariya ganin yadda Halisa ta yi tambayar idanu waje. Ta ce jiya ne fa da daddare. Farida ce yanzu ta yi magana. Ai wallahi ina faɗa muku na sha mamaki duk da cewa ba turancin a zo a gani ta yi ba, sai dai ni ma ta burge ni ba ƙarya. Fadila ta ce a gaskiya kam ta yi ƙoƙari ba laifi. Dija kuwa tana komawa ɗakinta kai tsaye bathroom ta shiga, brush ta yi kamar yadda ta sa ranta. Sannan ta fito ta kwanta a saman gadon da yake matsayin nata, kamar da wasa bacci ya kwashe ta a saman gadon. Ba ta fi minti 10 da kwanciya ba Afifa ta shigo bedroom ɗin, ganin tana bacci ne ya sa ta yi murmushi sannan ta rufe mata ƙofar ta fita. Dama makaranta za su wuce ta ce bari ta shigo ta ga baƙuwar tasu. Dija ba ita ta tashi daga baccin da ya ɗauke ta ba sai wajen ƙarfe 1 na rana. A dar tashi daga bacci ɗauke a bakinta lokacin da ta farka. Kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba bathroom ta shiga ta yi wanka haɗe da alwala. Bayan fitowar da doguwar riga ta sa a jikinta ba ta tsaya shafa kalolin man da suke a saman dressing mirror ba sai da ta idar da sallah sannan ta shafa. Bayan kammala shafa man hular rigar jikinta ta ɗauka ta saka sannan ta fita waje can farfajiyar gidan. Gadin ta fara zuwa ta sha kallon bishiyu kamar kayan marmari kala-kala. Kuma ko wata bishiya ta gani inda ta ga za ta iya sai ta hau. Idan ta hau ta tsinki 'ya'yan bishiyar saboda tsabar ji da ƙauyanci. Daga gadin kai tsaye haɗaɗɗen swimming pool ɗin gidan ta wuce, ai kuwa ta sha kallon ikon Allah. Da lokacin da ta ga yadda ruwan ke sauka da launin sky blue ne wurin gaba ɗaya yake fallasa a wajen yana zuba a ƙasa, abin ba ƙaramin burge ta yi ba. Nan ba tare da wani ɓata lokaci ba ta ƙarasa gurin ta shiga cikin ruwan tana wanka, ta fi ƙarfin sama da mintuna 20 a haka, sannan ta wuce can wani keɓantaccen guri cikin gidan. Gaba ɗaya wajen haɗaɗɗun kejina ne wanda cikin kowanne wasu irin dabbobi ne na daji na ban mamaki da ake kiwonsu a gurin. Tun daga kan tsuntsaye masu kyau da ban sha'awa sai faman karkaɗa jela suke. Ga kuma wasu karnuka da launi ga kuma wasu kanari da launinsu yake sky blue irin na Turawa. Da dai dabbobi kala-kala da yawa a gurin waɗanda lokaci ba zai bari a yi bayaninsu ba. Daga nan kaf girman gidan da faɗin shi ba inda Dija ba ta leƙa ba, ta sha kallon tsaruwa da kyau, sai dai ta sha ƙauyanci don ba kiwon gale take kallon komai. Bayan ta gama ƙauyancin nata ne da ƙarewa gidan kallo saranta sannan ta wuce boys quarters wajen gwaggwanta. Anti Sa'ada ta ɗan daɗe a gurin gwaggon nata har wajen la'asar sai da ta yi sallah sannan ta bar ɓangaren. Ta dawo cikin katafaren falon gidan ko ɗakinta ba ta shiga ba, ta ƙarasa main falo inda ta hango mutane zazzaune. Su nan ne suke kallon wani Indian drama.
Can gefe kuma Afifa ce ita da Laila karatu suke. Da sauri ta ƙarasa gurinsu tana faɗin, "La Balarabiyar Indiya, yaushe kuka dawo gidan ban sani ba?" Ta ce, "Ato dama yaushe za ki sani bayan kina can wajen yawo?" Da nuna ƙauyanci. "Na san zuwa yanzu kaf ma'aikatan gidan nan babu wanda bai san da zuwanki ba." Laila ce ta yi mata maganar tana ɗan hararta. Washe baki Dija ta yi ko a jikinta da irin maganar da Laila ta yi mata. Ta ja wata uwar ajiyar zuciya irin na ƙauyanci ta ce, "Ai ina faɗa miki Anti Laila, yau na sha kallo, ni ce a gurin ruwan feshi, ni ce a gurin samful." Wai swimming pool take son ta faɗi. "Ke na ƙare miki zance ma ni ce a gurin bishiyar mangwaro na hau na tsinko su da yawa." Kallon ta Laila ta yi da tsananin mamaki yarinyar da ya kusa da tsananin mamakin yarinyar ya kusa kai ta ƙasa. Ba don tana zaune ba da ta ce, "Bishiya fa kika ce kin hau?" Dija ta kuma washe baki ta ce, "Sosai ma Anti Laila, dan ma na shanye mangwaron ne lokacin da na je gurin gwaggona da kuke kiranta da Anti Sa'ada. Da kin gan su jajaye ga daɗi ga su nunannu yasin." Laila ta ce, "Amma dai kin yi wanka da kika dawo ko?" Ta yi mata tambayar tana binta da wani irin kallo. Dija ta ce, "A'a ban yi ba, yanzu fa na shigo kuma ai na yi wanka ɗazu kafin na tafi." Laila da take jin kamar ta kai mata mari ta daure ta ce, "Na ji to je ki ƙara yi in dai kina so mu shirya ni da ke." Tashi ta yi saboda ba ta so ta ɓata musu rai a ƙi saka ta a makaranta. Za ta bar wajen ta kalli Afifa ta ce, "Hala yau Balarabiyar Indiya tana azumin magana ne." Murmushi Laila ta ce, "Wai Afifa kike magana? Rabu da wannan, rabu da ita kawai, don karatun jarabawa ya ɗau wuta shi yasa take kula ki." Dija da ba ta jin magana ta ƙyale ba ta yi magana ba, tana shirin shiga ɗakin ta ta ce, "Anti Laila, menene kuma intern da kika faɗa?" Laila ta ɗaga murya yadda Dija ɗin za ta ji ta ce, "Ɗalibar kwalejin likita nake nufi." Da sauri Dija ta tsaya daga shiga ɗakin ta da za ta yi ta ce, "Dama Balarabiyar Indiya likita ce?" Laila ta ce, "Ba ta riga ta zama likitan ba tukunna dai, tana dai karatun." Dija ta ce, "Ya sun kuma likitancin zai mata kyau," ta faɗa lokacin da take shiga ɗakinta. Laila ta yi murmushi ta ce, "Wannan yarinyar ƙauyen aku kenan mai bakin magana, waya ce daga zuwanta gidan nan jiya har na ɗan fara sabo da surutunta." Suna zaune can sai ga ta ta fito, yanzu riga ce ta material ash doguwa a jikinta, sai hular saƙa irin na sanyi da ta saka ita ma kalar ƙasa. Rigar ta yi ba laifi don har da ta yi ba laifi. Wannan karan ba gurin su Laila ta je ba, ƙarasawa ta yi cikin falon ta yi wajen su Naila sannan ta zauna a saman kujera mai ɗaukar mutum biyu ba ruwanta. Kallon Naina ta yi ta ce, "Anti Naina, ina ne ɗakin momin naku na gaishe ta? Na ji ɗazu Anti Zainab ta ce ba ta jin daɗi." Naina da surutun yarinyar baya burge ta ta ce, "Sama za ki hau, ɗaki na biyu za ki shiga." Ta ba ta amsa a gajarci. To ta ce tana miƙewa ta nufi benen, sai kuma ta tsaya tana kallon 'yan biyun a staircase ɗin da ke gabanta. Ga kuma wani matattakalar da ke damanta wanda shi ɗaya ne ba wai biyu ba. Rasa wanne za ta bi ta yi juyawa ta tana kallon Naina ta ce, "Anti wanne zan bi ne? Na ga abin naku kashi uku ne." Naina ta ce, "Ki bi dama." Ta kuma cewa to ta kuma cewa sannan ta fara taka matattakalar har ta hau sama ta ce, "Yauwa yanzu na wuce ɗaki na ɗaya," ta faɗa a lokacin da ta wuce gurin. Ɗaki na biyu ta shiga. Da shigar ta wani irin ƙamshi wanda tun da take a duniya bata taɓa shaƙar mai kala da shi ba ma balle shi ya ziyarci duka ƙofofin hancinta. Ai ba shiri ta lumshe idanu tana kuma shaƙar ƙamshi da kyau. Mutuniyar Takufa ita da ta zo mutuniyar takufa ita da ta zo duba mara lafiya sai ta buge da kallon irin kyau da tsaruwar bedroom ɗin. A fili ta ce, "Tabɗijan, wannan ɗakin ya sun ko na matar shugaban ƙasa albarka. Wannan kyau da tsaruwa haka, a lallai birni ana morewa." Haka dai ta dinga sumbatu tana ƙarewa ɗakin kallo son ranta, sannan ta fito ganin da ta yi matar tana bacci. Ƙasa ta sauko ta zauna a kujerar da ta fara zama. Naila ta ce, "Duba mara lafiya ne kika daɗe haka?" Dija tana ƙunshe dariya ta ce, "Na tsaya na taya ta fira ne ai." Ta farka ne? Laila ta tambaya. Dija ta ce, "E mana, amma ta koma lokacin da zan fito." Sannan ta kalli Naila ta ce, "Anti, wai ina waɗannan 'yan biyun? Na ga ban gansu ba." Naila ta ce, "Wai Farida da Fadila ke nufi?" Ta ce, "E su." Ta ce, "Allah sarki, ai sun tafi gida tun ɗazu." Naila ta ba ta amsa. Dija ta ce, "Allah sarki, a nan garin suke ne?" Naila ta ce, "E." Afifa ta kalla Dija ta ce, "Wai kina gane su ne ko kuwa kawai kina cinkar sunan nasu ne?" Dija ta ce, "Wai su Anti Naina kike nufi? Ina gane su sosai ma." Ta ce, "To okay, tunda kin ce haka nuna min Anti Naina." Cewar Laila da ta ɗan don ta kure ta. Dija ta miƙe ta ƙarasa gurin Anti Naina tana karɓar jaririn Naila da ke hannunta ta ce, "Wannan ita ce Anti Naina." Afifa da ɗan mamaki a fuskar ta ta ce, "Ya kai kika gane ta?" Dija ta yi murmushi ta ce, "Ai ita Anti Naina tana da tawadar Allah gefen fuskarta ta gurin kunnenta na hagu, ita kuma Anti Naila a kan hancinta tawadar nata yake. Wannan shine abin da ya sa na gane kowaccensu." Laila ta ce, "Ai kuwa kin cinka daidai, sai dai kuma." Maganar da ke bakinta da take ƙoƙarin fito da shi waje ne ya tsaya cak sakamakon mutanen da ta ga sun shigo falon kamar an koro su. Zainab ce ta da Halisa suka shigo falon a tare suna sauƙi yaki da alama sun sha gudu. Zainab ta zube a saman sofa tana faɗin, "Ho sista, mun tsira." Naila ta ce, "Lafiyar ku kuwa? Kuka shigo babu sallama kamar an jefe ku." Halisa ce ta ce, "Gwara a ce jefo mu aka yi da dai wannan uban gudun da muka sha kamar marasa gata." "Ikon Allah, me ya faru ne wai?" Afifa ta tambaya. Zainab tana cire hijabin jikinta ta ce, "Ke dai bari kawai, irin wannan karen gidan Sunaina ɗin to fa shi ne ya biyo mu cikin rashin tsammani." Laila tana gyara zama ta ce, "A yau kuma ita Sunaina ɗin ta tashi daga Ummun Farana ne ta koma Sunaina Gatsau ko dai cikin wahalar ne? Ni fa wallahi wannan shegen karen ne ya sa ba na son zuwa gidan. Kare kamar zai cinye mutum ɗanye, wai ma ya aka yi ma karen ya biyo ku, ba an ɗaure shi ba?" Zainab tana galla mata rara ta ce, "Wani irin an ɗaure shi? To mu dai a kwance muka gan shi kuma fa a ƙofar gidan shi ne, shi kuma bawan Allah ba mu kula shi ba, ba mu yi komai ba ya biyo mu. Shi ne fa ita kuma wannan matsoraciyar Halisa ta yi gudu, ni ma na mara mata baya, shi ma kare ya mara mana baya, nan aka shiga tsere. Kin ji ki ba ke kika fara gudu ba, ni kuma na ga zai yiwu kaina na biyo ki a 80." Halisa ta faɗa ita ma tana cire zumbulelen hijabin jikinta. Laila tana dariyar shaƙiyanci ta ce, "Wai waye ga sa Anti Zainab ana gudun kare, ga wannan zumbula-zumbulan hijaban da kuka saka, ai dole kare ya biyo ku." Halisa tana dariyar abin da ta tuno ta ce, "Sai ma kin ga yadda Zainab ta yi lokacin da muka iso nan gidan, ƙofar gate a rufe, ya yi kamar za ta tashi sama don tsoro. Ai kuwa ina baki labari, mai gadi yana buɗewa ta kusa haɗawa da shi wajen shigowa." Zainab ta ja kwafa tana faɗin, "Ai kuwa dai ni da ƙara zuwa gidan Sunaina sai wani jiƙon." Su dai Sunaina ba abin da suke yi sai dariya. Dija saboda tsabar dariya sai da ta kusa yarda jaririn Naila da ke hannunta, yi take ba ƙaƙƙautawa.
Gaba ɗaya suka zuba mata ido suna kallon ikon Allah. Laila ta ce, "Wannan fa ko dai tana da aljanu ne ba mu sani ba." "Ke Dija, lafiyar ki ƙalau kuwa?" Cewar Afifa ɗan tsorace don duka zatanta ko dai aljanun Dija ɗin ne na dariya suka tashi. Sai da ta yi mai sharta sannan ta dakata don kanta. "Kin gama? Na ce kin gama?" Laila ta tambaye ta tana kalla mata rara. Ai kuwa kamar ta ce ta ci gaba ta kuma fashewa da dariya. Laila ta ce, "Anti Naila, ki karɓi danki a gurin wannan sokuwar yarinyar idan ba haka ba. To." Sai lokacin ta dakata da dariyar Afifa ta ce, "Me dariya? Dariyar me kike yi?" Dija ta ce, "Kawai na tuna lokacin da karen gidansa Habulle ya taɓa biyo ni da ƙawata Hamida ranar sallah lokacin mun je gidan kai musu abincin sallah. Ƙarshe abincin nan a jikin Hamida ya zube tas, shi kuma kare ya ce wa na kama, a lokacin sai da ya ciji Hamida mugun cizo." "Ke kuma ya kika ƙare kenan?" Laila ta tambaya. Dija ta ce, "Na zo mu mana na ranta a dubu na bar gurin sai gida." Za ta kuma magana suka ji ana nokin ƙofar falon. Tun kafin wani ya miƙe Dija ta miƙe ta je ta buɗe. Mai gadi ta gani, lafiya kuwa? Ta tambaye shi. Jaka ya miƙo mata ya ce, "Wannan na Madam Zainab ne ta yar garin gudu." Karɓa ta yi sannan ta mishi godiya ta dawo falon ta miƙa ma Zainab ta ce, "Ga shi Anti Zainab, kin yar garin gudu," in ji mai gadi. Karɓar jakar Zainab ta yi tana faɗin, "Ai kuwa dai garin gudu na manta na yarda ita, wallahi na ga mutuwa." Halisa ce ta kalli Naila ta ce, "Anti, yaushe za ki koma ƙasar Eritrea ne?" Kai tsaye Naila ta ba ta amsa da bayan gasar su Afifa mana. Su duka kallonta suka yi. Laila ta ce, Bayan gasa kuma?" Naina ta ce, "Eh mana, ko akwai matsala ne? Ke ma dai kin san Daddy ba zai bar ki ki zauna ba bayan ga mijinki can a wata uwa duniya." Cewar Zainab, Naina ta ce, "To ya kuke so na yi? Su can sun ce tun da ni juya ce aure za su ƙara mishi wacce za ta haifa musu jika." "Aure kuma, auren lafiya? Kwata-kwata shekaru nawa da yin bikin naku da za a ƙara mishi mata? Haba, su fa Larabawan nan shi yasa ba burge ni suke ba don sun cika nuna ƙabilanci." Laila ta yi maganar da alamar ranta ya ɓaci sosai. "Shekaru 3 ne kacal da auren," Naina ta ba ta amsa. Naila ta ce, "Dama can suna da niyyar su ƙara mishi matar ne, 'yar ƙabilar su da za su wani ce saboda ba ki haihuwa, ina ga shi haihuwa lokaci ne ko?" Ajiyar zuciya Afifa ta sauke sannan ta ce, "Yanzu ba wannan maganar ya kamata a yi ba." "To maganar me za a yi?" Halisa ta tambaye ta. Ta ce kamata ya yi ta samu ta koma ta gyara zamanta da mijinta tunda suna son junansu. Wannan zuwan da ta yi shi ne zai sa su ji daɗin aura mishi Balarabiya 'yar uwar shi. Ai a nawa tunanin kenan. "Ba laifi kin kawo shawara," cewar Zainab. Laila ta ce, "Ni dama shi yasa soyayya ba ta dame ni ba, kiga an yi auren soyayya daga baya a zo ana samun matsala kamar da ba a yi soyayya ba kamar ba gobe." Naila ta ce, "Au, wai har yanzu Laila kina ɗauke da wannan ra'ayin naki na ƙin soyayya?" Ta ce, "Ƙwarai ma kuwa." Ta ba ta amsa. Naila ta kuma cewa, "Anya ke mace ce kuwa? Gaskiya ina tantama." Zaro ido Laila ce ta ce, "Ni mace ce mana, me kika gani?" Ɗan jim Naila ta yi sannan ta ce, "Ban ga alama ba, ke ba kya jin irin wannan yanayin na soyayya da ake ji?" Kwashewa da dariya Laila ta yi har da tafa yatsunta sai da ta yi mai isarta sannan ta buɗe bakinta ta ce, "Ba na ji, ni ban ma san shi ba." Gaba ɗaya falon su ma suka kwashe da dariyarta. Zainab ta ce, "Anya kuwa Naila kina da lafiya? Laila kina da lafiya?" Naila ta ce, "Yauwa sista, tambaya ma ina tambaye mana ta ita." Laila ta ce, "Kai mai kuka mayar da ni ne ya san lafiya ta ƙalau, Ba za ku fahimta ba ne kawai. Afifa ta ce, ke ce dai ba za ki fahimtar da mu ba. Naina ta ce, ke Afifa, ai ina ga idan ana maganar masu lafiya ba za a saka ki a ciki ba. Ta yi maganar tana ɗaukar remote ta canja channel zuwa wani Chinese drama Love Designer. Afifa ta ce, saboda me ba za a sa ni a ciki ba? Naila ta ba ta amsa da saboda gwara Laila ma a kanki, ke ko maganar soyayya ni ban taɓa ji kina yi ba. Ajiyar zuciya Afifa ta sauke sannan ta ce haƙuri nasara ne, haka zalika aure lokaci ne, soyayya kuma sai na yi tunani a kai. Laila ta ce, akwai wanda kike haƙurin jira ne? Afifa ta amsa da a'a. Laila ta ce, ai na ɗauka Sabbir ɗin kike jira. Wane ne Sabbir kuma? Zainab da Alisa suka haɗa baki wajen tambaya. Da sauri Afifa ta ce, a shi ɗin saurayin Laila ne. Saurayin Naila kuma? Naina ta tambaya da ɗan mamaki, sai kuma ta yi murmushi ta kalli Afifa ta ce, ba mu ruwan labari mu sha ‘yar uwa. Afifa ta gyara kwanciyarta saman tusita da take sannan ta fara magana. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam.